Idan malami zai shiga cikin harkar siyasa, to ya sanya a ransa cewa abun ma da ya fi wannan yana iya faruwa.
Rara abubuwan da yake ɗabi'un shi gaba ɗaya ya tare ne a cin mutuncin Hausawa. Ba wani ƙabila da zaka ji ya mai waƙa ya ci mutunci sai ɗan uwan shi Bahaushe.
Malam ya kamata ya gane akwai bambanci na da ya kamata a ce ya shigo siyasa da kuma yanda ya shigo.
Daga cikin batutuwan da ya karaɗe arewacin Najeriya a makon da ta gabata, akwai batun nan na mawaƙin siyasa arewacin Najeriya Dauda Kahutu Rarara, inda da dama daga cikin al'umma ke zargin cewa ya yi amfani da waƙoƙin da yake yi na siyasa, inda ya aibanta ɗaya daga cikin 'yan siyasa sannan kuma malamin addini, Professor Isa Ali Pantami, lamarin da ya karaɗe faɗin Najeriya. A wani ɓangaren, wasu daga cikin al'umma na hasashen cewa ta yaya malamin addinin zai tsunduma harkar siyasa, inda kuma wasu suka yi tunanin cewa to idan aka ce harkar siyasa malamai ba za su yi ba, su waye za su yi wannan dambarwa na siyasa? Hakan ya sa mun garzaya lungu da saƙo domin jin ta bakin al'umma, musamman game da wannan tataɓurza da ta ɓalle a tsakanin ɓangaren mawaƙin siyasan Dauda Kahutu Rarara tare da babban malamin addinin Musuluncin, kuma a wani ɓangaren ɗan siyasa Professor Isa Ali Pantami. Ga yadda muka zanta da al'umma mabambanta.
Sunana Ibrahim Muhammad, an fi sani na da Asalafi. Farko dai, Malam Abdullahi, abu da ya faru abu ne marar daɗi. Idan ma muka ajiye siyasa a gefe, muka ajiye malanta malam a gefe, a tarbiyya da muke da ita a ƙasar Hausa da kuma tarbiyya da muke da shi na addini, ba daidai ba ne cin zarafi ko cin mutunci irin wancan wanda aka ce a yi wa malamin addini, balle kuma a ce malamin addini an siffanta shi da irin waɗannan abubuwa. Babu shakka abu ne wanda zai taɓa zuciyan kowa, kuma za a ji babu daɗi saboda yadda tarbiyyar namu take. Amma idan ka kalle shi a siyasance, wani abu ne wanda yake sabgace take a haka. Idan Larabawa na cewa idza urifa sabab faqat al ajab, idan ka san sanadiyan, wato dalilin faruwan abu, to ba maka mamaki. Sanda Malam Isa Ali Ibrahim Pantami yake zaune a masallaci yake tafsiri, bai shigo cikin harkar ba, babu wanda ya zage su zagi irin wannan. Duk da yake ana fa zagin sa, amma ba zagi irin wannan wanda aka yi a waƙa ba. To yanzu kuma ya taso daga wancan mukami ya shigo wannan mukamin, kuma ya fuskanci wani zagi na daban. To ita harkar haka take. Kawai abin da muke kira shine da shi kan shi Malam Isa Ibrahim Ali Pantami, da shi kansa mawaƙi, da sauran mawaƙan da suke ƙoƙarin bin tafarkin da ya bi, a sani akwai wata rayuwa da za a yi bayan 2027. Idan ka yi da kyau za ka gani. So da yawa za ka ga wane yau ya zo ya zagi wane a waƙa, ya masa ba daidai ba, kuma za a wayi gari an kuma zo an haɗa a wani gida na siyasa kuma iri ɗaya. Ka fahimce ni? Yau kuna ba ta da permanent friend kuma ba ta da permanent enemy. Wani game ne da ake na interest. Yau ra'ayin mu ya zo daidai, zan yabe ka. Idan ra'ayin mu ya saba, na koma gefe kuma zan zage ka. To ita ce sabgar, ita ce take a haka. Saboda haka muna kira ga duk wani mai mutunci da kuma ba ma lallai sai malamai kaɗai ba, muddin kana da mutunci a cikin al'umma, ko malami ne kai, ko basarake ne kai, ko ɗan kasuwa ne kai, to idan zaka shiga sabgar, ka san sabgar haka take, ta haɗa mutane iri-iri. Akwai alheri a cikinta, akwai irin waɗannan zage-zage a cikinta. Mutum sai ya tattali haƙuri da zai da zai fuskance ta.
Kana nufin shi malami kar ya shiga harkar siyasa?
Ba ina nufin malami kar ya shiga ba. Idan malami zai shiga cikin harkar siyasa, to ya sanya a ransa cewa abun ma da ya fi wannan yana iya faruwa. Tunda wata harka ce wacce take ta tattaro kowa da kowa. Ai na yi bayani a baya, ta tattaro wanda addinin ku ɗaya, wanda ba addinin ku ɗaya ba, wanda kabilar ku ɗaya, wanda ba kabilan ku ɗaya ba, wanda ra'ayin ku na siyasa ɗaya, wanda ra'ayin ku ba ɗaya ba. Ta kai abubuwa daban-daban. Saboda haka abin ma da baka yi tunanin za ka gani ko za ka gani a cikin ba, za ka same shi.
Sunana Honorable Abdullahi Bello Kwasau, tsohon ɗan takarar Kaduna South Local Government. Gaskiya lamarin ya zo da yanayi guda biyu. Malam ya kamata ya gane akwai bambanci na da ya kamata a ce ya shigo siyasa da kuma yanda ya shigo. Akwai yanayin da za ka tafi da siyasanka da irin maganganun da za ka rinka yi na addini, wanda yake cewa idan har muka ci gaba da irin wannan tafiya, malam fa bai ga komai ba.
Kamar yaya?
Yawa, dan akwai yaran da za su yi mai fiye da haka.
Kana nufin shi malami kar ya shigo siyasa kenan?
A'a, malami yana da kyau ya shigo siyasa.
Amma ba ta irin wannan sigar ba.
Sunana Abubakar Bala Dumbulin. Wannan waƙa da Rarara yayi, gaskiya tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da za mu ce ta ja hankali kuma ta tada hazo sosai a cikin tarayyar Najeriya. Wanda idan ka tsaya ka kalla, Dauda Kahutu Rarara yana waƙoƙi makamancin irin waɗannan, amma ba ma tana akwai wadda ta kai zafi irin wannan, domin waƙa ce wadda take ta taɓa mutum wanda ake gani da daraja ta ɓangarori daban-daban a cikin ƙasa. Yanzu ka kalli shi Malam Pantami, na farko za ka kalli a mahanga ta malamin addini, malami mai da'awa. Sannan kuma ta ɓangaren gwamnati za ka kalle shi a matsayin wanda yake ya bauta wa ƙasa, wanda ya yi minista a tarayyar Najeriya kuma ya bauta wa ƙasa sosai, ga kuma irin ministan kuma da ya rige a cikin ƙasa, musamman ta ɓangaren ministan information and communication. Za ka kalla guri ne wanda yake ya shafi tsaro, musamman da cyber security, wanda duniya ta allaka a kansa. Sannan in ka kalli ta kan shi kuma Dauda Rarara, ga yana waƙoƙi irin wa'annan na shagube ga malamai, musamman akwai irin waƙar da yawa Malam Ibrahim Shekarau, wanda tsohon gwamnan jihar Kano, za ka ji ya ci mutuncinsa, irin malam ya yi lawa da alkyabba, malam ya ci kuɗin makamai, malam kaza kaza, ya yi irin wa'annan waƙoƙin, amma ba su tasirantuwar waƙa da yawa Malam Isa Ali Pantami ba. Waƙa da yawa Malam Isa Ali Pantami, tsakanin da Allah akwai mutane da yawa wanda suke fashin baki da yawa a kanta, musamman akwai masana doka ta ɓangaren shari'a da kuma su masana siyasa. Ta ɓangaren doka akwai lauya da naji yana magana cewa wannan waƙa idan shi aka yi wa, tsakanin da Allah ya kamata malam ya ɗauki mataki musamman na zuwa shari'a, domin abu ne wanda ya taɓa mutunci, wanda ya taɓa kima, wanda ya taɓa darajar shi malam, wanda ya wuce abin siyasa. Waƙar da aka yi, tsakanin da Allah, ba ta irin siyasa kaɗai ba, ta taɓa mutunci, ta taɓa personality na malam. Wanda kuma a ɗaya ɓangaren akwai kuma 'yan siyasa da suke sharshi, suke fashin baki cewa shin me ya kawo malam siyasa? Kuma ita siyasa ai ta gaji irin waɗannan yarfe-yarfen da irin waɗannan abu nan. Wanda ma ya zama gwamna tsawon shekara 8, za ka ga shi ma ana mai wannan yarfen, ana mai wannan ƙagen a siyasa. Hatta wanda ma yake yayi takarar shugaban ƙasa kuma ya zama shugaban ƙasa, shi ma in aka zo irin wannan abu ne na yarfe na siyasa da ƙage, za ga bai tsallake ba, shi ma ana iya gaigaya mashi wannan maganganun. Sannan ta fuskar malamai, su kuma za su ga cewa to idan malami bai shiga siyasa ba, wa ake so ya shiga siyasa domin ya kawo gyara? Shi malam yana ƙoƙari ya shiga siyasa domin ya kawo gyara. So amma ba za ka yi amfani da rigar shi ta malinta dan ya shigo siyasa ba ka ci mutuncin malinta, domin ka ci mutuncin malinta ba wai iya Malam Isa Ali Pantami ka ci mutunci ba, a ka ci mutuncin malamai ne gabaki ɗaya na cikin ƙasa Najeriya, wanda da yawa malamai sun yi Allah wadai, sun yi kuma jan kunne, wasu ma sun yi barazana akan shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara cewa idan zai yi waƙa musamman ta ɗan siyasa, wanda ke ɗan siyasa ne, to tsaya iya mai iya waƙa ta siyasa, amma idan ya zama cewa malami ne, to kai ya taɓa personality na ɓangaren malinta, ya tsaya ya taɓa iya ɓangaren siyasa da ya fito.
A wani zantawan da aka yi da shi Rarara a ɗaya daga cikin kafafen yada labaru, ya nuna cewa ba shi ai bai kira suna ba, ko bai ce bai kira da bai nuna kai tsaye ga da wanda yake ba. To baka ganin cewa watakila tunani ne mutane ke yin cewa da Pantami yake yi, watakila ba da Pantami yake yi ba?
To ai waƙa ce yayi kuma da Hausa, sannan kuma masu sauraron waƙan nan, bara in ce maka rabi da kwata ɗinsu Hausawa ne. Sannan kuma duk abin da ka yi amfani da Hausa, to Bahaushe zai iya fassara shi ta inda baka tunani. Sannan irin kalaman da ya amfani da su wajen jifa da irin izgili da musguni da shi Malam Pantami, duk wani Bahaushe da ke sauraron waƙan nan ya san cewa kai tsaye da Malam Pantami yake. Sannan mutane da yawa suna maida mai da raddin cewa idan ba da Malam Pantami yake ba, me yasa ba zai iya tsaya ya alakanta iya ya wasa iya jam'iyyar APC ba? Me yasa ba zai iya fito da alfanu na wancan ɗan takarar gwamnan da yake so ya kambama ba? Me yasa ba zai iya fito ya haska wa mutane daraja da kuma kima da kuma alfanu na zaɓen ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC ba? Menene sai ya haɗa shagube da irin malam ya ci kaza, malam ya sha ƙwaya, malam ya yi ai direct an san da wanda yake. To tsakanin da Allah, magana ya ce wai wannan ba da malam yake ba ko kuma ba da shi yake ba, gaskiya da yawan Hausa sun san cewa wannan abu magana da ya faɗa ba gaskiya ba ne.
Sunana Abdulhamid Salisu Kudan. Rara abubuwan da yake ɗabi'un shi gaba ɗaya ya tare ne a cin mutuncin Hausawa. Ba wani ƙabila da zaka ji ya mai waƙa ya ci mutunci sai ɗan uwan shi Bahaushe. So waƙa kuma suka ci mutuncin al'umma. Ni ban ba ɗabi'a bace ta mutanen Arewa. Ɗabi'ar mutanen kudu ne, kuma shi ya kawo mana shi Arewa, wanda bai dace ba. Ni kaga dukan su bana a siyasance ba ma tare da su. Amma me bai ma Malam Isa Ali Pantami adalci ba. Adalci shine ka mutunta kowa, malami da kowa, ko ma wanda ba malami bai kamata ka mutunta shi arewa. A matsayin ne me yake nema yanzu a duniya wanda Rara bai same shi ba? Bai kamata a ce kowanne kai baka da kima a wurin shi, baka da mutunci a wurin shi ba.
To kun ji yadda muka garzaya lungu da saƙo, inda muka ji ta bakin waɗannan al'umma mabambanta game da wannan batu.
Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi na Sogiji TV. Ku tabbatar kuna mana liking, sannan kuna sharing. Hakan zai ba da dama mu ci gaba da kawo muku abubuwan da kuke so. Sunana Abdullahi Musa Sogiji, nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.